To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, nan su ne wasu daga cikin motocin da aka fara dawo da su na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, wanda ake zargin an fitar da su an mallaka wasu ba bisa ƙa'ida ba. Inda yanzu haka, kamar yadda kuke gani daga nan, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta fara yunƙuri wurin dawo da wannan kadarori. Motocin da aka samu nasarar dawo da su yau sun kai kusan guda 12. Akwai katafila da
kuma waɗannan motocin kwashe shara.
Injiniya Muhammad Dugwal shine kwamishinan sufuri na jihar Kano, ya yi mana bayani game da wannan nasara da suka samu ta dawo da waɗannan motoci.
Na farko dai, akwai wasu motoci na hukumar kwashe shara a jihar Kano wanda a gwamnatin baya suka yi batan dabo. Kuma mai girma gwamna na Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni cewa a nemo wannan motoci duk inda suke a dawo da su don al'ummar jihar Kano su amfani su. To cikin ikon Allah da taimakon su Commission Anti-Corruption ake ta dawo da su kaɗan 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 kaɗan. Yanzu a nan inda muke tsaye akwai motoci 12 an dawo da su. Yanzu abin da ke gaba, mu je mu kirawo masu gyare-gyaren motoci su duba lafiyarsu.